A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yau ne aka fara taron shekara-shekara na China da ƙasashen Afirka a Beijing. Kuma ƙasashen ƙungiyar AES sun bayyana cewa ba su je taron da niyyar neman tallafi ba, amma don tallata albarkatun da suke da su. Lamarin da masharhanta ke kallo a matsayin alamar samun canjin tunani dangane da manufofin China.
Nan ka diba ai wasu yarjejeniya da ƙasashe gayi na manyan ƙasashe, sai ta gano cewa shi abin bai yi ba. Ƙasashen Afirka fata na cikin mutsuwa da suke zuwa ta cikin mutsuwan nan, idan ba su kwanta da hankalinsu ba wajen yarjejeniya na ana cuta musu.
Mai sharhi kan lamuran yau da kullum Abdulrazak Ibrahima kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a barkamu da cikakkun labarai, mai karantawa Alheri Grace Abdu. Jami'ai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun tabbatar da isar allurai 99,000 na rigakafin biri a yau Alhamis, kusan rabin gudunmuwar da Tarayyar Turai ta alkawalin bayarwa, wanda aka tsara don taimakawa ƙasar shawo kan barkewar cutar da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana a matsayin mai buƙatar kulawar gaggawa don kare lafiyar al'umma. Ministan lafiya na Demokuraɗiyyar Samuel Roger Kamba shine ya karɓi kayan a filin tashar ta saukar jiragen sama da ke wajen Kinshasa, babban birnin ƙasar, a yau Alhamis, tare da Laurent Muschel, shugaban hukumar ba da agajin gaggawa na Hukumar Tarayyar Turai. Ana sa ran samun ƙarin wasu allurai dubu da wato 101,000 a ranar Asabar. Kamba ya gode wa Ƙungiyar Tarayyar Turai da wannan gudunmuwar da ya ce ta ba ƙasar ƙwarin gwiwa yaƙa cutar. Ya ce abin da na fara yi a wurin shine ɗoki da farin ciki da gamsuwa da haɗin gwiwar da muke da shi da Tarayyar Turai. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da rahoton cewa sama da mutane 18,000 ne aka kyautata zaton sun kamu da cutar ta mpox, da suka hada da mutane 629 da suka mutu a wannan shekara a Demokaradiyyar Jamhuriyar Congo, inda lamarin ya fi kamari. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa huɗu daga cikin biyar na waɗanda suka mutu ƙananan yara ne. Ana sa ran za a fara gudanar da allurar rigakafin cutar ƙyandar ne a wannan ƙasa a watan gobe. Hunter Biden yana shirin canza matsayinsa a shari'ance a shari'ar da ake tuhumarsa na ƙin biyan harajin tarayya, inda zai amsa aikata laifin, kamar yadda lauyan da ke kare shi ya bayyana a yau Alhamis, a daidai lokacin da za a fara zaɓen masu taimakawa alkali yanke hukunci. Lauyan da ke kare shi, Abbe Lowell, ya shaidawa alkalin shirin Hunter Biden na sauya matsayarsa da ya sanar a baya, 'yan watanni kaɗan bayan da aka yanke wa ɗan shugaban ƙasan hukunci kan laifin mallakar bindiga a wata shari'a ta daban, amma bai yi ƙarin bayani a kai ba. Sabuwar shari'a ta zargi Hunter Biden da yin wata dabara na shekaru 4 don kaucewa biyan aƙalla dala miliyan 1.400 na haraji, yayin da yake samun miliyoyin daloli daga kamfanonin kasuwanci na ƙasashen ƙetare. Yana fuskantar wato wani yanke hukuncin a yiwuwar zaman gidan yari a wata shari'a ta daban, bayan da alkalan Delaware suka yanke masa hukunci a watan Yuni bayan samunsa da laifin yin karya a fom ɗin tarayya a shekara ta 2018 don sayar bindiga da ya mallaka na tsawon kwanaki 11. Harbe-harben kan mai uwa da wabi da aka yi a wata makarantar sakandare ta Georgia jiya Laraba da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da jikata wasu na ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan takarar shugaban ƙasan Amurka. Mataimakiyar shugaban ƙasa kuma 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta bayyana takaicin aukuwar lamarin a lokacin yaƙin neman zaɓenta a New Hampshire.
We have to end this epidemic of gun violence in our country once and for all. It doesn't
Dole ne mu kawo ƙarshen wannan annoba ta tashin hankali a ƙasarmu gaba ɗaya. Kun sani, ba dole ba ne ta kasance haka. Tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya mayar da martani game da harbin da aka yi a Georgia tare da wani rubutu a dandalinsa na sada zumunta Truth Social, inda ya bayyana goyon bayansa ga waɗanda abin ya shafa, kuma ya bayyana wanda ya yi harbin a matsayin dodo mara hankali. Sai dai wannan harin bai canza matsayinsa ba game da samar da damar yin amfani da bindigogi ga Amurkawa.
If you take away guns, can't do it. Because people need the guns for protection.
Ya ce idan kuka ɗauke bindigogi, ba za ku iya yin haka ba, domin mutane suna buƙatar bindigogi domin kariya. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. A yayin da a yau Alhamis 5 ga watan Satumba aka fara taron China da ƙasashen Afirka a Beijing. Kasashen ƙungiyar AES, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, sun bayyana cewa ba su je wannan zama da niyyar kai kokon bara ba, amma za su yi amfani da wannan damar don tallata albarkatun da Allah ya hore musu. Abinda masu sharhi ke kallo a matsayin wata alama da ke nuna ƙasashen Afirka sun fara farga daga manufofin China. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shugabannin ƙasashe da na gwamnatocin Afirka kusan 25 ne aka sanar cewa suna halartar taron shekara-shekara da China ke shiryawa domin tantauna hanyoyin ƙarfafa hulɗarta da nahiyar Afirka. China, wacce ke matsayin ƙasa ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, ita ce kan gaba a ƙasashen da suka fi mu'amalar kasuwanci da ƙasashen Afirka. Dalili kenan shugabannin nahiyar ke tururuwa don ganin an yi da su. Mawallafin jaridar L'Independent Plus, Jahar Mamman, ya bayyana min yadda yake kallon wannan taro.
Wannan taro na tara yana da muhimmanci, kuma na tabbata duniya tana saka ido a kan shi a ga irin abubuwan da za su tattauna, musamman ka ɗauki irin ƙasashenmu na yankin AES, Burkina, Mali da Niger, sun ciro hudarsu da ƙasashen Turai sosai, kuma sun jingina ta da kamar irin su China. Mu don ka duba duk wasu manyan kamfanin na tono arziki na cikin ƙasa na wannan ƙasashe na Afirka ta Yamma har ta tsakiya ma, ana iya cewa da an koma hudda da ƙasashen China da kamfanoni na China.
Dabra da wannan haɗuwa ta ranakun 5 da 6 ga watan Satumba, ƙasar Nijar da ke samun wakilci daga Firaminista Lamine Zeine da Burkina Faso wacce nata Firaministan Apollinaire Joachim ke wakilta, sun gudanar da taro a ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnatin mulkin sojan Mali kuma shugaban riƙon ƙungiyar AES, Kanal Assimi Goita, da nufin tsayar da abin da za su tunkari China da shi kuma da yawu guda.
Si une coopération existe, les pays qui l'animent feront toujours tout pour défendre leur intérêt. Et la Chine, naturellement, qui a un penchant pour le continent, défendra toujours ses intérêts.
Lamine Zeine ya ce idan ana hulɗa tsakanin ƙasashe, kowace ƙasa ƙoƙari take ta kare muradunta.
C'est pour ça que nous avons dit nous devrions parler pied à pied, défendre nos intérêts et faire en sorte que la présence de Chine ait un impact réel sur le développement et le progrès de nos pays, sur nos populations.
Haka China da ta karkata wajen nahiyarmu za ta fi mai da hankali wajen kare muradunta. Shi yasa muka ce za mu yi tafiya irin ta sau da kafa don kare muradunmu, ta yadda alakar mu da China za ta yi wani tasiri a ayyukan ci gaban ƙasashenmu da inganta rayuwar al'ummominmu.
Nous ne sommes pas venus pour tendre la main. Nos pays regorgent énormément de ressources, les ressources humaines, les ressources naturelles.
Ba mu zo tara hannu ba. Ƙasashenmu na da ɗimbin arziki na yawan jama'a da na albarkatun ƙarƙashin ƙasa.
C'est de voir comment, avec ce grand pays, la Chine, et pourquoi pas les richesses que nous avons de ce pays qui a de l'industrie viennent investir davantage chez nous.
Me zai hana China ta zuba hannun jari a wannan fanni? Saboda haka ba mu zo da ɗaurin kai ba, mun zo don tallata abubuwan da muka mallaka, mu kuma gaya wa China cewa ta baiwa Afirka haɗin kai, musamman ƙasashen AES.
Donc nous venons totalement décomplexés, vendre ce que nous avons et demander à la Chine de se mettre à la disposition des pays africains, notamment l'AES, nos intérêts mutuels.
Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Abdulrazak Ibrahima na fassara matsayin ƙasashen na AES tamkar wata alamar samun canjin tunani dangane da manufofin China a alakarta da ƙasashe masu tasowa, amma kuma ya gargaɗi shugabannin nahiyar su hatara.
Nan ka diba ai wasu yarjejeniya da ƙasashe gayi na manyan ƙasashe, sai ta gano cewa shi abin bai yi ba. Ƙasashen Afirka fata na cikin matsuwa da suke zuwa. Ta cikin matsuwan nan idan ba su kwantar da hankalinsu ba wajen yarjejeniya na ana cuta musu. Amma to tun Allah ya sa sun harta wannan ta su ba su je bara ba, ana ta kenan shugaban Afirka sun harta su a dogaro da kansu, ba sai wasu sun ba su ba.
Ƙasar China, wacce ke matuƙar ɗasawa da Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo masu arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, kan sayan babban kaso na ɗanyen mai daga ƙasar Angola. China, wacce ke fuskantar zargin cin hanci daga abokan hamayarta, ta shiga yunkurin yada harkokinta zuwa ƙasashen Sahel masu arzikin man fetur da uranium.
Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Sulaiman Mumuni Barma. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. To yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
A yau shirin yanayi zai ci gaba da nazari ne akan matsalar ambaliyar ruwan da take ci gaba da barna a ƙasashen yankin yamma da Sahara. Sunana Aisha Mu'azu. A bana dai mamakon ruwan sama da aka daɗe ba a samu irin shi ba a ƙasashen yankin yamma da Sahara kamar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chad da dai sauran ƙasashe da ke makwabtaka da su ya yi kamari. Duk da cewa ruwan sama wani al'amari ne daga Allah wanda babu wanda yake da masaniya akan yadda zai zo. Sai dai kuma ilimin kimiyya ya nuna cewa akwai wasu dalilai da ke tasiri ga wannan matsala ta ambaliyar ruwa. Dr. Muktara Abubakar Gada, ƙaramin farfesa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoton Najeriya, ya yi bayani a game da wasu dalilai da ke tasiri ga aukuwar ambaliyar ruwan.
Ita ambaliya ta ruwa abu ne mafiya wanda ke faruwa kusan in ce kowace shekara mu dai a nan ɓangarorinmu, saboda da zarar lokacin ruwan sama ya kama, so kowane lokaci ana tsammanin irin haka ta faru. Al'amari ne wanda a bana gaskiya an samu ruwa a nan arewacin Najeriya fiye da yadda aka saba samu. Wannan zai haifar da ainihin ambaliya kusan wurare daban-daban. Na farko dai, ita ambaliya takan zo ne ta ɓangare biyu: idan ruwan sama ya yi yawa a shekara, ma'ana sun wuce yadda aka saba samu. Na biyu kuma, ko da ruwan saman bai yi yawa ba, idan lokacin da ake yin ruwa ya tsananta misali, to shi kai ne na iya haifar da ambaliya. Abin nufi a nan shine, so da yawa za ki iske ruwa, idan aka yi ruwa ƙasa za ta tsotse iya cikarta. To so da yawa ruwan zai zo da ƙarfin da ƙasa ba za ta iya tsoce shi lokaci guda ba, ma'ana ƙarfin ruwan ya adadin abin da ƙasa za ta iya tsocewa. To a irin wannan dole za ki ga ya haifar da ambaliya kai tsaye. Wannan ita ake kira flash flood a turanci. Amma mafiya irin wannan wanda ya faru a shekaran bana, ƙasa ta riga ta zo ta ƙoshi, don haka mafiya gulaben sun cika, reservoir namu na ƙarƙashin ƙasa sun cika. Za ki iske duk da water table ya tafasu ya yi sama, da akwai wuraren da gashi nan za ka ga ainihin irin shadda haka masai ana ruwan ƙasa sun taso har sun cimma masai, da masan yana amai. So irin wannan za ga yana haifar da ma matsaloli na rashin lafiya da sauransu. To gaskiya ambaliya ta faru ƙwarai da gaske.
Wannan kenan. Shi kuma Farfesa Abubakar Mamman Manzo na Jami'ar Tilaberi a Jamhuriyar Nijar, wanda ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da ambaliyar ta fi kamari, ya yi bayani akan tasirin ambaliyar ga samar da wadataccen abinci, wanda ya ce lallai ambaliyar za ta kawo taskaro a wannan fannin, wanda tuni ake hasashen cewa ƙasashen yankin na yamma da Sahara suna cikin haɗarin fuskantar rashin wadataccen abinci.
Kowa san irin abin da ake sawa albarkacin noma ba irin wanda suke itatuwar ruwa ba ne ba. Da ruwa ya musu yawa kenan ya zamanto illa ga yadda za su huce da girmansu da kuma yadda za su ba da 'ya'yansu su fara yi da hure su kai inda za a girbe su. Kenan wannan mun gani da yawa wajaje da yawa inda aka yi irin wannan ambaliya, gonakai duka sun zamanto suna cikin ruwa, kuma manoma suna ta koke-koke yadda wannan ambaliya duka ta hallaka abubuwan da adakwai kan hatsi, kan dawa, musamman ma wake. Bancin haka kuma ambaliyan nan wani waje ta tahi da ƙasa ma baki ɗaya, inda hatta wanda ke da kaman wanda suke da itatuwa ne haka na shibke, ba kaman albarkacin noma ba.
Wanda ake sa, wanda ake na gargajiyanmu, wanda suke na zamani ne ma, wanda su suna iya su yi haƙurin ruwa, ta gani yawanci da yawa sun tahi. Kamar abin da nake nihi da su albasa haka, su wajajen da adakwai kamar yanzu wajen Agadas, su yanzu wannan albasa ce da ake yi kamar a lokacin damuna ake sa, tunda can ba ruwan, kamar sahara ce, kuma suna amfani da ruwan ban ruwa ne, suna yin ban ruwa ta da aikin noman su, kamar aikin noman garake ne suke yi haka. Ya zamanto damuna bana ruwa ya kasabka, amma wannan wajajen na sahara duk inda adakwai wannan garaken, inda adakwai ake noman kamar su albasan nan, su tahornuwa da sauran abubuwa kamar kayan lambu, wa duk abin nan ya lalace. Kenan za a samu rishi sosai a yanda Agadas take kawowa kowace shekara kaya kala-kala, kan albasa, kan abin da ya shahi dankalin turawa, kan abin da ya shahi su tahornuwa, kan abin da ya shahi wa'ansu abubuwa daban-daban, kan su karas da sauransu. Duka wannan za a yi rashin su wannan shekarai bayan damuna nan, tunda daman su suke kawo abubuwan, tunda damuna can ba sabka ba take, ana amfani da ruwan da ake bar ruwa da shi. Akwai kuma gurare inda ake tsammanin kamar yadda na haɗi na gonakai ne wanda a gani an yi asarai a wannan ambaliyar da aka yi, zamanto irin wannan kankara ce ta sabka, gwabza gwabzan kankara masu girma wanda suna iya fasa mutum kai ko su ji ma dabba. Duka wannan su ne suka sabka. Wannan kankarai inda suka sabka ko a gona hatsi ko ta dawa, duka sun yi ɓanna. To duka wannan yana kawo illa bisa kan abin da za a tsammanin girbewa.
A nasa ɓangaren kuma, masanin tattalin arziki Rabiu Tukur Hassan ya yi duba a game da irin tasirin da matsalar ta za ta haifar a ɓangaren tattalin arziki a Najeriya da sauran ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita. Yana mai cewa:
Babu shakka waɗannan matsaloli da ake samu na ambaliyar ruwa a wannan shashi na Afirka da kuma Najeriya abu ne wanda yake da matuƙar tasiri akan dukkan abin da ya shafi rayuwar mutanen da ke zaune a wannan ɓangare na Afirka. Babban dalili shine ita Najeriya, and particularly ɓangaren arewa, babu abin da ya fi nauyi a mizani na tattalin arzikin Najeriya da ya kai nauyin abin da noma da harkar samar da abinci ke da shi akan nauyin tattalin arzikin Najeriya. Abu na biyu, duk sanda wani abu na yanayi, misali ambaliyar ruwa ko rashinsa ko kuma ƙarancin ruwa ya faru yawan zu, to dole dole tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya zai yi ƙasa, zai taɓu, sannan kuma tattalin arzikin al'ummar Najeriya dole zai taɓu, musamman a arewacin Najeriya, a inda kaso 70% ko zuwa 80% na duk wani al'amari da wani ke amfani ke yi na kasuwanci ya ta'allaka da sha'anin noma. Misali abinci, abin sha da abin da za a sarrafa abincin da shi. Misali a arewacin Najeriya, kaso sama da 80% na mutanen da ke sana'o'i samar da aikin yi ya ta'allaka da ɓangaren harkar noma. Noman nan ba daga ƙasa kawai ba, misali ma'ana.